Tofa, assalamu alaikum. Wasu na ganin cewa kafa kamfanin Starlink a cikin ƙasar Nijar ba shine mafita ba game da tsadan megan da talakawa suke fuskanta. Sai dai in gwamnati ta kafa shi ne domin karan kanta. Ga hujja. A ranar Talata 29 ga watan Oktoba shekara ta 2024, mahukuntan ƙasar Nijar sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya tsakaninsu da kamfanin Starlink. Kamfani ne wanda yake ba da ingantacciyar data wacce take da ƙarfin gaske fiye da duk yadda kake tunani. Mamallakin wannan kamfani na Starlink shine Elon Musk, shahararren mai kuɗi ne a duniya. Ko a lokacin da ya gabata ya sayi kamfanin Twitter, inda ya mai da sunan shi X. A kwanan baya ma da suka gabata mun ga ya fitar da wata sanarwa na wasu abubuwa da zai gabatarwa, irin na motoci waɗanda za su rinka ɗaukar mutane suna kai su ba tare da direba ba, da sauran abubuwan da suka shafi irin waɗannan abubuwa. Ya ƙware sosai ɓangaren abin da ya shafi technology, waɗannan abubuwa na zamani. Duk mai buƙatan bayani akan shi zai je a Google ya bincika. Mu dawo kan bayanin. A cikin ƙasar mu ta Nijar muna da kamfanonin layuka da dama irin su Airtel, Orange, Moov, Sahelcom da dai sauransu, zamani dai ga sanan kala-kala. Amma menene yasa 'yan Nijar muka daɗe muna kukan cewa Nijar muna da matsala na connection, muna da matsala na mega, muna da matsala na ƙarfin réseau? Zaka iya ka ɗaga waya kai kira, ai ta alo, ai ta alo, amma baka jin mutum, kuma kuɗin ka suna tafiya. An share lokaci da dama 'yan Nijar sun ka zo suna kuka game da wannan al'amari. Sai gashi alhamdulillah, ƙasar Nijar, ko kuma in ce a ƙarƙashin ofishi na wanda yake kula da ɓangaren abin da ya shafi harkoki na intanet, an gayyato muna wannan kamfani na Starlink zai zo a cikin Nijar ya ringa watsa shirye-shiryen shi. Kuma idan wannan kamfani aka kafa shi a cikin ƙasar Nijar, to za a samu ingantaccen réseau wanda za ka ɗauki waya kai kira a cikin WhatsApp, ko ka shiga ka buɗe wani bidiyo, ko kai abin da duk kake buƙata dai wanda ake buƙata a yi da net, to za ka yi shi cikin sauƙi da kuma gaggawa, saboda wannan layin nasu yana da ƙarfin gaske. Duk da haka, babbar tambayar da mutane suka fi game da Starlink, shin wai Starlink yana da sauƙin kuɗi wajen saye, zai sayuwa da talaka, talaka zai iya amfani da shi, ko kuma ya yake? Shin wai Starlink ana sa shi a cikin waya a yi kira da shi, ko kuma ya ake? Mutane da dama suna tambaya su san menene amfanin shi. To, ku kashe kunne domin ku san abin da yake faruwa. Na ɗaya, layin Starlink ba layi ne wanda ake ɗauka a sa cikin ƙwarƙwaron waya ba a ringa alo. Layi ne yanda ka san antenne parabole wanda ake ɗora a cikin gida ka kamo tashoshi irin su MBC, Bollywood, wane ne wane ne, Tele Sahel, kai kallo tashoshi. To kamar haka yake, idan ka sa shi a saman kwanon ka na gida, zaka kamo shi kamar wifi ka ɗora a wayanka domin ya ringa ma aiki. Baka amfani da shi ka ce alo, sai dai a cikin waya na WhatsApp zaka iya ka ce mu wani alo idan ka yi kira a cikin WhatsApp. Ba a baya da layi, amma suka ce suna shirin su yi mai layi kamar yadda suka fito a cikin nasu shafuka. Magana na gaba, idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi amfanin Starlink, shin wai Starlink yana da amfani a cikin ƙasa ko baya da? Ba a cikin ƙasa kaɗai ba, Starlink yana da amfani a cikin dukkanin faɗin duniya, ba ma a cikin ƙasa ba. Na farko, Starlink zaka iya amfani da shi a cikin dokar daji, zaka iya amfani da shi a cikin jiragen ruwa da sauran abubuwan da suka shafi haka. Mu dawo ɓangaren abin da muke magana cewa amfanin shi a cikin ƙasa. Na farko, idan muka lura cewa ɓangaren abin da ya shafi asibitoci, ɓangaren abin da ya shafi makarantu, ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren tsaron ƙasa na gwamnati, dukkanin shi ana amfani ne da yanar gizo. Idan muka lura, a cikin ƙasar mu ta Nijar muna da matsalar ƙarfin connection. Zaka so kai wani abu cikin sassauri, ka daddanna a kwamfuta ka, ka nemo abin da kake so kai amfani da shi kai tsaye, amma sakamakon rashin ƙarfin réseau zaka tarar da wannan abun naka in kai wasa ma sai ya lalace. To kamfanin Starlink zai taimaka wa ƙasar Nijar sosai ɓangaren ta cimma abubuwan da take buƙata na yau da kullum, tunda komai ya riga da ya koma harkar réseau. Ɓangaren abin da ya shafi makarantu, za a samu nasara sosai idan aka samu aka kafa kamfanin Starlink a cikin ƙasar Nijar. Ɓangaren abin da ya shafi likitoci, za a samu nasara sosai. Ɓangaren abin da ya shafi tsaron ƙasa kuma Nijar, shi ma za a samu nasara sosai idan aka kafa wannan kamfani na Starlink a cikin ƙasar Nijar. Yana da kima, yana da kuma daraja a cikin ƙasa, amma kuma yana da haɗarin gaske ɓangaren abin da ya shafi 'yan ta'adda. Idan suka mallake shi, za su iya ringa yin duk abin da suka dama, su koma gefe suna fashe tsaro na ƙasa, suna satan bayanai da abin da ya shafi haka. Dan idan kuka lura ma, a cikin wani bayani da aka rawaito cewa an yi amfani da shi a cikin yaƙin Ukraine da kuma Rasha. Shuwayya, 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 lahda. To babban abin tambaya a nan shine, idan ina buƙatar in mallaki Starlink a cikin gidana, nawa zan kashewa kafin in same shi? Sannan kuma a duk wata nawa ya kamata in kashe domin in ringa biyan mega na kuɗin wannan kamfani na Starlink da nake sha a dukkanin mois? Faransawa suka ce chaque mois. Na farko, idan ina buƙatar na mallaki wannan akwati na Starlink, dole sai na kashe kuɗi abin da suka kama dala Amurka 600. Dala Amurka Shida idan muka zo muka buga su tsakanin su da sefa, abinda suke kama jika 361 da 'yan barkataitai. Sai kuma ɓangaren mega, inda kowa ya kagu ya sani a duk wata nawa ya kamata ka ringa kashe ma Starlink kuɗin megan da kake amfani da shi. To ku saurara ku jiya, Starlink wallahi ba na talaka ne ba, na mai kuɗi ne. Dole sai ka san cewa ka mallaki kuɗi a hannunka, ko kuma in dai za ka ringa business da shi, ka ringa ɗora shi zamo kamar wufi, mutane su ringa zaunawa, kana ba su wannan code, kana sa musu, idan suka ci awa guda ka ringa katsewa. Ga bayanin kamar haka. Na farko, idan ka mallaki kuɗi na abin da suka kama wannan dolar 600 ka sayi Starlink, to idan wata ya mutu za ka zo ka abbata mai kuɗin mega, sai ka ba da jika 72 ma da 'yancin garan sama. Amma a Nijar bayanin da aka fito an ce za ka ringa biyan jika 25. Mu dai kuma a nasu kamfani da muka je muka bincike, shakmuwa za ka ringa kashe mai kuɗi abin da ya kama dala Amurka 120. Idan ka je ka buga dala Amurka 120 da sefa, za su baka jika 70 da ma barkatai. Da haka wannan al'amari ya kamata a tsaya a mai tsayin daka, a mai lissahi. Wannan al'amari na talaka ne ko kuma na mai kuɗi? Mutane da dama sun tashi suna murna, mun ci nasara mai da muka yi, mun samu nasara, an kawo mana Starlink, an ma kamfanin Airtel, Orange da sauransu kishiya. To wannan kishiya kishiya ce aka yi ma masu kuɗi waɗanda kuma za su ringa business, za su kasuwanci da Starlink, su kaɗaɗe ne za su amfani wannan abun. Amma in dai kai talaka ne, to Starlink ba naka bane ba, dan tabbas zai baka wahala. Idan kun yi kuɗi kuɗi ma kun je kun siye shi kuka aje, to sa jika 70 nan da biyu da wata kuma zai ringa baku wahala saboda yadda rayuwa take. Muna fatan Allah ya sa wannan al'amari ya zamo alkhairi ga ƙasa. Haka abin da muke kira da ƙasarmu da kuma shugabannin nan ƙasarmu, mu idan za a tashi a yi ma ƙasa aiki, labusan nake muke a cikin ta, to a tashi a yi ma ƙasa aiki. Waɗannan kamfanoni na Orange, Airtel, wane ne da sauransu, idan za su sauƙaƙa mu mutane su sauƙaƙa, idan ba za su sauƙaƙa ba, maimakon mu ringa ɗiban jika 25 kamar yadda kuka ce shakamuwa muna ba wani kamfani na wata ƙasa yana ɗaukar waɗannan kuɗi jika 25 ya tafi da su. Ku dibi jika 25, a ce an samu mutum miliyan 1, mu miliyan 27 ne a cikin ƙasar Nijar, a ce an samu mutum miliyan 1 waɗanda suna amfani da wannan kamfani na Starlink a cikin wata. Ku diba duk wata jika 25 idan aka ɗauke su har miliyan 1, ku dibi irin tarin kuɗin da za a samu. To mu inganta namu kamfani da muke da shi wanda aka sama suna Sahelcom, wanda kamfani ne na gida, ɓangaren abin da shafi rashin tallafi da kuɗi da ba a ɗauka aka ba su ba suka wanzu a cikin ƙasar Nijar. To a ba waɗannan kamfani kuɗi maƙudai domin ya watsa shi a cikin Nijar ko ina a samu dama. Sannan idan aka zo aka lura ɓangaren abin da sha mutane suka tashi suna kuwa suna kiraye-kiraye, mega ta yi tsada na ɗaya, mega kuma bancin tsadan da ta yi, kira za ka iya ka ɗauki waya ka yi alo, ka ji kuɗinka suna tafiya, kuma wanda kake magana da shi baya ji, kai ma baka jin shi, shine matsala. Kenan kamfanonin mu na gida su ne kamata a ce an ba su ƙwari, an dube su, an gyara su, matsaltsalun da suke faruwa tsakanin gwamnati da su, idan gwamnati ce ta sa musu haraji, ta rage musu haraji ta yadda talakawa za su san cewa an musu. Wannan gwamnati mai albarka, gwamnati ta CNSP, muna jinjina mata, muna jin daɗin abubuwan da suke yi. Gashi nan an kama talakawa sauƙi, likita an kawo sauƙi, ɓangaren abin da ya shafi abubuwa, abinci, cimaka, lafiya, wane ne da sauransu, makarantu, an ka abubuwa da sauƙi. To ɓangaren abin da ya shafi internet ma a tashi a kawo abin da ake ce ma sauƙi ga talakawa. Kenan a dubi waɗannan kamfanoni da suke cikin gida irin su Airtel, Orange, Zain, wane ne da sauransu, idan harajin da aka sa musu ne yake da tsada, to a rage musu saboda su ma su ragewa talakawa. Ko kuma da a je wannan kamfani da an na ƙasa, kamfani da ake cewa Sahelcom, wanda an na ƙasa, wanda mallakin ƙasa ne ko, to a je a zuba mai jari ta yadda zai ƙarfi ya inganta. Waɗannan kuɗi da za a ringa ɗiba jika 25 da wata, har da mun ga jika 70 ne da barkatai, a ringa ba kamfani na gida, zaka gani 'yan gida, 'yan ƙasa sun samu aiki a cikin wannan kamfani, kuma kuɗin mu na cikin gida suna ringa zama ne gare mu. Amma ba mu ɗauki waɗannan kuɗaɗe jika 25 ba muna ba Starlink, kamfani na ƙasar America, muna ba shi waɗannan kuɗin namu suna tafiya. Wannan shine cikakken bayanin da muka zo mu yi. Kamfanin Starlink kamfani ne mai inganci, mai réseau wanda yake da ƙarfi a cikin halin da ake ciki a yanzu ma. Duniya babu kamfani wanda yake ba da réseau mai ƙarfi kamar shi, amma yana da haɗarin gaske, sannan kuma baya da wani amfani ga talaka. Talaka ko kayi murna, kayi ta ne a iska, saboda ba za ka iya ka mallake shi ba. Kana fama da shinkafa jika 20 da kaza, jika 10 kaza, ya kaga daman zawa ka sai Starlink ka aje a cikin gidanka? Bangaren abin da za ka yi réseau, kai da ba makaranta za ka yi da shi, kai da ba likita za ka yi da shi, kai da ba kaza, dan ka ringa buɗe YouTube ko TikTok kana kallo, za ka sai Starlink jika kaza da barkatai. Muna fatan Allah ya kawo mana ci gaba a cikin ƙasar mu mai ɗorewa, ya kawo mana kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya dukkanin mu al'ummar Niger. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État du Sahel, cewa da AES. Kar ku manta dai naku Al-Amin Ali, dan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro, mai faɗin ta ko ba daɗi, cewa da Gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi yahfazkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.